Jama'a Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa a cikin labaran Eagle 24. Ga kanin labaran kamar haka. Ƙungiyar Igbo ta ja kunnen Jonathan game da fidda ɗan takarar shugaban ƙasa a shekarar 2023. Bello Turji ya saki mutane 52 da ya kama. El Rufa'i ya ce ƙone dazukan Arewa shine zai magance ta'addanci. Jam'iyyun siyasar Gini za su tunkari gwamnatin sojin ƙasar. Manchester United ta sha kaye har gida a hannun Wolves. Yau muna 1 ga watan Jumada Sani, shekara ta 1443 bayan hijira, wanda ya zo daidai da 4 ga watan Janairu na shekarar 2022. Ga cikakkun labaran tare da ni Khadija Shehu Muhammad. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa rikakken ɗan fashin dajin nan da aka fi sani da suna Bello Turji ya saki mutane 52 da suka daɗe suna tsare a hannunsa. Turji dai na cikin manyan jagoran 'yan fashin dajin da suka fi ƙaurin suna wajen kashe-kashe da satar mutane don neman kuɗin fansa, musamman a jihohin Zamfara da Sokoto. A cewar jaridar Daily Trust, sakin waɗannan mutane wani ɓangare ne na tattaunawar da ake yi da Turji. Haka kuma jaridar ta bayyana cewa Turji ya aike da wasiƙa ga masarautar Shinkafi, inda yake bayyana muradinsa na hawa teburin tattaunawa da nufin ajiye makamansa da kuma rungumar zaman lafiya. Kawo yanzu gwamnatin Zamfara bata magantu ba duk da ƙoƙarin da majiyarmu ta yi na yin magana da kwamishinan yaɗa labarai na jihar Ibrahim Dosara, amma bai amsa kiraye-kirayen da aka yi masa ba, ko da dai da farko ya amince ya yi ƙarin bayani. Daga ɗaya ɓangaren kuwa, gwamnan Kaduna Malam Nasir El Rufa'i ya bayar da shawarar a ƙona dazukan Arewa domin kakkaɓe ɓarayin daji da suka addabi yankin. Na sha faɗa cewa abin da ya kamata shine a ƙona dajin, a kashe su gaba ɗaya, daga baya mu sake shuka bishiyoyi. Ya fi a kakkaɓe su a dawo da zaman lafiya, mutane su koma noma, kamar yadda gwamna El Rufa'i ya shaidawa kafar Arise TV a wata hira ta musamman da aka yi da shi. Ya ƙara da cewa ƙona dajin ne kawai mafita duk da matakin zai shafi waɗanda ba su ji ba ba su gani ba. Ya ce yadda ake tunkarar su ba zai kawo ƙarshen matsalar ba, domin idan an kore su daga Sokoto za su tsere su tsallaka Kebbi. Abin da za a yi kawai a yi musu ruwan wuta ta sama da ƙasa a dukkanin jihohi shida na Arewa maso yammaci da Neja. Idan aka yi haka ina ganin cikin makonni za a magance matsalar. A nan kuma babbar ƙungiyar ƙabilar Igbo Ohanaeze ta bayyana wasu dalilai da take ganin cewa za su tilasta tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan yin amanna da ɗan takarar shugaban ƙasar nan a zaɓe mai zuwa da za a fito daga yankinsu a maimakon mara wani daban daga wani yankin a ƙasar nan. Wannan kalamai na zuwa ne daga bakin sakataren ƙungiyar ta ƙasa, Chief Alex Ogbonnia, a yayin wata tattaunawa da jaridar Punch ta yi da shi, inda ya bayyana cewa irin wahalar da ƙungiyar take sha a hannun shugaba Buhari na faruwa ne saboda irin goyon bayan da Jonathan ya nuna wa Buhari a baya. Sannan ya bayyana cewa ƙungiyarsu ba za ta mara wa Jonathan baya ba muddin ya yi ƙoƙarin mara wa wani ɗan takara baya a zaɓe mai zuwa, kamar yadda ake raɗe-raɗin wai APC na zawarcinsa domin ba shi takara a zaɓe mai zuwa na shekarar 2023. Sannan ƙungiyar ta tabbatar da cewa za ta yi duk mai yiwuwa wajen hana duk jam'iyyar samun goyon baya. Idan har jam'iyyun suka sake suka ba wa ɗan yankin kujerar mataimakin shugaban ƙasa a maimakon ta shugaban ƙasar. Abin jira dai a gani shine yadda al'amuran siyasa za su kaya a shekarar ta 2023. A ɓangaren masu shirya fina-finan Hausa kuwa, Wani fim wanda aka saki tallansa da a Turanci ake kira da trailer ya jawo kace-nace, musamman a shafukan sada zumunta, inda aka saki tallan fim ɗin wanda jama'a da dama suka fara yin Allah wadai da shi. Tuni dai hukumar tace fina-finan da ɗab'i ta jihar Kano ta bakin shugabanta Ismail Afakallah ya tabbatar da cewa sun baza komarsu domin ganin sun cafke waɗanda ake zargi da shirya wannan fim wanda kai tsaye ya saɓa wa al'adu da tarbiyya irin ta addinin Musulunci, kamar yadda dai jama'a suka yi ta ƙorafi a kai. Daga ƙasashen ƙetare kuwa, a ƙasar Gini jam'iyyun siyasa 128 sun sanar da aniyarsu ta tunkarar gwamnatin mulkin sojin ƙasar don matsa musu lambar fita da jadawalin miƙa mulki ga hannun farar hula ba tare da jan ƙafa ba. Matakin da 'yan siyasar ƙasar suka ɗauka na zuwa ne kusan kwanaki 4 da Amurka ta sanar da cire ƙasar ta Gini daga cikin ƙasashe masu hulɗar kasuwanci da Amurka. A farkon watan Janairun wannan shekarar, Majalisar Soji mai riƙe da mulkin ƙasar ta ba wa shugaban ƙasar Alpha Conde damar ficewa in yana da buƙatar hakan. Tuni dai shugabannin ƙungiyar ƙasashen Yammacin Afirka ta ECOWAS suka nemi shugaban mulkin sojin da lallai ya shirya zaɓe cikin watanni 6. Daga ɓangaren wasanni kuwa ga wakilinmu Abdulrahman Usman.
Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta yi rashin nasara da ƙwallo ɗaya mai ban haushi a wasansu da suka kara da Wolverhampton Wanderers a gasar Premier League ɗin ƙasar Ingila. Wasan dai ya gudana ne a gidan Manchester United, inda ƙungiyar Wolves ta samu nasara a karon farko akan United a shekara 40 da suka gabata. Haka zalika, nasarar ta ba Wolves damar dawowa kusa da Manchester United ɗin a teburin Premier da tazarar maki 3. Ita kuma Manchester United a nata ɓangaren take da tazarar maki 22 tsakaninta da mai jagorantar teburin, wato Man City. Manchester United ɗin dai yanzu ta koma na bakwai a teburin bayan doka wasanni 19, wanda ke nuna akwai namijin aiki a gare ta matuƙar tana fatan shiga sahun 'yan huɗu saman teburin gasar Premier domin buga gasar zakarin nahiyar Turai. A nan kuwa Newcastle ta shiga sahun ƙungiyoyin da suke zawarcin Ousmane Dembele daga Barcelona, wanda kwantiraginsa zai ƙare da Barcelona a ƙarshen kakar wasanni ta bana bayan gaza cimma yarjejeniyar tsawaita kwantiragin nasa da Barcelona. Abdulrahman Usman, Eagle 24.
Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran. A madadin shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum, Anas Dan Salma, da mai ɗaukar hoto Tasi'u Nuhu Abdullahi, da mai tace hoto Ahmad AY Daneji, sai kuma ni da na karanta, Khadija Shehu Muhammad, nake cewa sai an ku.